Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Babu shakka a cikin shirin namu na yau akwai wani abu da ya zama dole ne dai mu sa al'umma su ji, amma akwai tada hankali a ciki, akwai ban tsoro. Babu shakka akwai ban tsoro, kuma a tunani irin nawa alamun tashin ƙiyama ne dai yake ta ƙara bayyana, yanda malamai suke ta mana bayanin yadda alamun tashin ƙiyaman suke. Na biyu, halin da ake ciki a wannan ƙasan za mu iya cewa abin sai ƙara ƙazanta yake, domin kwanakin baya can wani yake gaya min cewa ai an kama wata mata da wani suna lalata a mota, kamar yadda labarin ya zo min, har na ƙaryata. Da aka ce aka tambaye ta me ya faru, sai take cewa saboda halin yau ba ta iya ciyar da kanta balantana yaranta, mijinta kuma ba shi da shi. To sai ga shi akwai wasu, zan ce wani daga cikin abokan aikina ya habarta min cewa akwai wata anguwa a nan garin inda matan aure, 'yan mata, zawarawa sukan tafi wannan anguwa domin a yi lalata da su a ba su kuɗi. Sai na ce mishi zai yi wuyan gaske. To sai ga shi kawai kwatsam ya kira ni yake ce min ga shaida, dama ya gaya min kuma na ce mishi kaman da wuya. Muryan da za ku ji yanzu murya ne da ya zanta da wata mata da kuma shi wanda ya lalata ɗin da ita. Duk da shi wannan da ya lalatan ya tabbatar da cewa shi bai san matan aure ba ce. Ita ma da bakinta za ku ji da take cewa eh, bata gaya mishi cewa ita matan aure ba ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin babu daɗin ji. Amma muryar da za ku ji yanzu, mun ɗan canza muryar kaɗan saboda ba mu san da wa da wa za su ji ba. Ƙila mijinta ya ji, ƙila wani da ya san ta ya ji, ko wani dai haka dai. To shi yasa muka ɗan canza muryar yadda ba za a iya shaida wace ce ba. Almuhim dai a san cewa irin wannan abubuwan suna faruwa a bainar al'umma. Ga wannan murya.
Farko ba zan ɓoye maka ba, baya bani haƙƙi.
Baya baki?
Haƙƙi na. Zai zama da sadu da ni, wallahi har na manta.
Shi miji naki?
Kuma ni wannan kaddara ce ta saka ni, ba wani abu ba ne. Da kuma talauci da babu bayan da zan yi, kuma ban da uba. Kuma ina so ka je ka bincika in har ina da mahaifiya. Kuma ubana ba mazauni ba ne, ba zama yake yi. Hasali ma ba zan ɓoye maka ba, taimako na yake yi.
Shi mijin naki?
Ubana, kuma ina da yara.
To tsaya tambaye Tsaya tambaye ki.
Ina da matsaloli.
Ba ki da waliyai?
Waliyai na sun cire hannu akan aure na shi.
Ba ki sun cire maka hannu?
Sun cire saboda su ba su so ma na koma ba dan ya sake ni.
To tun da baya biya maki haƙƙin ki, bai so kika koma ba, me yasa ke ba za ki tsaya ki nemi wanda zai biya maki haƙƙin ki ba?
Ya sake
Ki daina tauye haƙƙin Ubangiji, wannan haƙƙin Ubangiji. Wala ka ga ma mata aure.
Wallahi ka ga da bakin kamar zai.
Malam, ka shiga gaba, gaskiya ba ka.
Gaskiya ne.
Wallahi ban Wallahi ban faɗa mai.
Ni na sani. Amma na rantsa Allah.
Wallahi ban faɗa mai ba. Kuma ni dai har ga Allah, Allah ya sani halin da nake ciki, shi ya jefa ni a wannan hali. Ni ma ba a san Wallahi.
A'a, ba shi ya jefa ki ba. Ke ƙarya ne, ba shi.
Wallahi Qur'ani zan iya rantsi maka da Qur'ani izu fi 60. Ba zan ma ƙarya ba kuma rana Na kalli idanuwanka, ko da zaka kashe ni.
Ke ke kallon idanuwan. Ba magana kashewa, ba magana kashewa.
Ko da me zaka yi min a rayuwata ta duniya, zan faɗa maka abin da ke damuna kuma abin da ke raina, kuma gaskiya zan faɗa maka abin da na sani. Ni ba zan ɓoye ma.
Mijin yana rayu kuma?
Yana.
Yana rayu? Eh? Mijin yana rayu. Dan girman Allah ya sake ta.
Tsakanin da Allah baya gari.
Eh?
Baya gari.
Baya gari. Direba ne? Ko kuma dai yana zuwa cirani?
Gaskiya yana zuwa shiga nake, in ya je zai wata 2 haka uku bai damu ba.
To shine kika samu daman ki irin abin da kika
Ko kaɗan ba haka ba ne, ba na da burin haka kuma tun da nake a rayuwata.
To yanzu alal misali tambaye ki mana, idan hakan ya kawo ciki ya shiga tsakanin ki da bawan Allah nan, shi wancan mijin naki ba zai ɗauka ba?
Ba ma na fatan in ciki kuma ba ma zan yi shi.
Ya zaki yi sai?
Saboda ni A'a.
Ke ce zaki yi? To.
Ni ina daɗewa daga ganin nan ban samu ciki ba, sai dai kaddara in ta faɗo min.
Malam, tsakanin ka da Allah ka san mata aure ne?
Wallahi shi bai sani ba. Wallahi shi bai sani ba. Dan ban taɓa gaya mishi ba, kuma ni haɗuwa ta da shi ma sau biyu ne, kuma ban da shi. In akwai wani wanda nake bi, Allah kai ya kai ni nan da anjima ya zare min rayuwa ta. Ban taɓa da namiji ba.
Ai na kike? Ai na kike? Ba mu nan ba mijin.
Mijina ba shi da bai da waya.
Mijin ki bai da waya?
Ba zan ɓoye ma ba. Kurma ne.
Za mu iya?
Kurma ne, bai da waya.
Kurma ne. To za mu tafi da ke. Kin san Salisu Salinga?
Na san Salinga.
Kin san Salinga? To za mu nemi Salinga yanzu. Zai zo ya daura miki kyamara. Kin ga wanda ba su san ki ba, ko kina irin wani hali ko kuma masu hali irin naki, kin ga su daina.
Yalla bai, yi ma aikin gafara. Karfa maka asiri. Dan darajar aure da sallah. Ba dan halina ba. Dan la ilaha illallah.
To yanzu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ta ya za a yi ki goge haƙƙin sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi ki goge haƙƙin Mijinki yanzu da yake ciki, ya za a yi ki Za ki gaya masa?
Ni zan roƙe shi gafara wannan yau.
Za ki gaya masa?
Ni zan roƙe shi gafara ya yafe min akan abin da na aikata.
Masu kallon mu, kun ji yadda abokin aikin namu ya zanta da ita wancan baiwan Allah. Babu shakka akwai rahotanni da dama da ake gaya mana cewa akwai anguwanni, ba na so na kira sunan anguwannin, akan ga za a zo a soke mata ko a keke napep ko a mashin su shiga. Daga anguwannin su za a kawo su wannan anguwa su shiga da 'yan mata ne. Kai, ni akwai hotel ɗin ma da aka gaya min cewa wannan hotel ɗin ya yi suna, kawai in kana so, in macen aure kake so, zaka zo ka ce kana booking ɗin macen aure. Idan budurwa ce zaka ce kana son budurwa, idan bazawara ce zaka ce kana son, in ƙananan yara ne ma zaka ce kana son ƙananan yara. Akwai wani shi ma murya da za a ji, duk da bidiyo ne amma muryan kawai za mu sake ita ma wannan domin su ƙara tabbatar min ne cewa abin yana faruwa, saboda na ce musu zai wuya talauci ya sa mutum ya haka, duk da na san malamai suna gaya mana a tarihance wata ta je gurin wani ɗan uwanta ne ma, amma daga baya dai ta mishi nasiha har ya tuɓe, ita ma ta ce tana cewa akwai mai kallon mu, shahararren tarihi ne daga bakin malamai, yes. So domin su ƙara tabbatar min wannan abu na faruwa, ita ma wannan muryar da za a ji, amma ba za mu nuna hoton ba, bidiyo ne. Ita ma wannan budurwa ce aka ce ita ma ta zo gurin domin akwai kuɗaɗen da za a bata, amma bayan an yi lalata da ita. Bari dai ku ji da kunnen ku.
Cire mana.
Ta sa face mask ne ake cewa ta cire. Akwai face mask a fuskanta.
Amma ai ba a sani ba kin fito a gida.
Ke ba matan ke ba matan aure ba ne? Ke ba za ki yi aure ba? Eh?
To.
Za ki yi aure?
To cire.
To me yasa daga ina ki ina daga Islamiyya kike ko?
Saboda ta sa hijabi ne complete mai dogon hannu, shi yasa suke ce mata daga Islamiyya.
Da ita za mu haɗu, na ce mata ta jira ni a waje kaza, ta ce ita ba ta iya jira na ba. Dan Allah ki shiru mana, wace ana magana.
Ni gaskiyan baki na zan gaya.
To faɗa mai gaskiyan
Ta wajen sauka na biyu. Ya kira ni a waya tun ba yau ba, Allah na kallo. Wallahi haƙƙin gaya mai ne ya ce min in zo zai bani.
Wato I don't know. Ina ganin wannan abun da malamai ne ya kamata su ƙara tsawatarwa don suna yi daidai gwargwado. Halin da aka shiga yanzu har ya kai ga matan aure, 'yan mata, wane ne suna fita su je a yi amfani da su a ba su kuɗi. Ba mu san da wani irin abu wannan ya kama ba. Allah shi kyauta. Allah ya kare mu kuma ya sa mu fita cikin wannan ƙangi, kuma ya ƙara kare mana imaninmu da namu da na 'ya'yanmu da na matanmu da na kowa ma da kowa. Kowane irin mutum ne Allah ya kare shi daga sharrin talauci. Assalamu alaikum.